أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Malam ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, Kitabul Fada'il. Kitabul Fada'il, littafin Fada'il, mana darajoji da karamomi da martaba wadda Annabi sallallahu ya fifi, Allah maɗaukakin sarki ya fifita Annabi sallallahu alaihi da su. Babu fi mu'jizatin nabi, babun mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abun mamake mamaken da Annabi ya zo da su, wanda yake gagara ba daune ba wanda isa ya zo da abun sai wanda Allah ya horewa. Hadis Anas bin Malik qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga Annabi wahanat salatul asri, a lokacin da la'asar, lokacin sallar la'asar ya shigo. Na ga Annabi sanda lokacin sallar la'asar ya shigo. Faltamasan nasul wadu'a, mutane suka nemi ruwan alwala. Falam yajiduhu, ba su samu ruwan alwala ba. An yi nema, an yi nema, ba a samu ruwan da za a yi alwala ba. Fa'utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi wadu'in, sai aka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan alwala da ƙyar aka samu, shi ma da ƙyar zai ishe shi alwalar. Fawada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika al-ina'i yadahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoma hannunsa a cikin wannan ƙwaryar da aka kawo mar ruwan. Ga ruwan an kawo masa, an ce ya Rasulullahi, kai aka samu wa kai alwala, duk shauran ba su samu ba. Sai ya tsoma hannunsa a cikin ruwan alwalar, a cikin ƙwaryar, sai ku sa hannunsa a cikin ƙwaryar. Yana sa hannunsa ya famfo ya kawo, sai ku ruwa ya dinga bulbulowa daga hannunsa. Wa amara nasu an yatawadda'u minhu, ya ce mutane su zo su yi alwala. Isa ma malamai suke cewa a duk duniya babu ruwan da ya kai Zamzam albarka, tunda shine aka tsaga cikin Annabi sallama aka wanke ma zuciyarsa da ruwan Zamzam. Da ruwan Zamzam aka wanke zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka suka ce babu ruwan da ya fi ruwan Zamzam. To wanne ruwa ne kuma ya fi na Zamzam? Suka ce shi ne ruwan da ya bulbulo daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya bulbulo ne ta ƙafar Annabi Ismaila, shi ruwan Zamzam ta ƙafar Annabi Ismaila ya bulbulo. To shi kuma Annabi sallama ta jikinsa ma ruwan yake fitowa ta ɗan yatsansa. Da haka ruwan wannan ya fi na Zamzam albarka kenan. Shi wancan a garin tirje-tirjen da Annabi Ismaila yake yi, sai mala'ika ya zo ya daki gurin, sai ruwan ya zo, ruwan Zamzam kenan.
Shi kuma ruwan ne yake fitowa daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fara'aitul ma'a, sai na ga ruwa, yambu'u min tahti asabi'ihi, yana bulbulowa ta ɗan yatsan Annabi, ta ‘yan yatsunsa. Sai ku ga ruwa yana bulbulowa, yana bubbugowa ta ‘yan yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta tawadda'u min indi akhirihim, har sai da na ƙarshen su ma ya alwala, ma'ana du suka yi alwala. Da haka wannan ba ƙaramar baiwa ba ce a ce famfan tuƙa-tuƙan a jikin Annabi yake, shi ne ruwan yake bulbulwa ta jikin ɗan yatsan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan mu'ujiza ce da ba mai zuwa da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya horewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai su mutanen Annabi Isa ta suka ce a saukar musu da ma'idatan minas sama'i. To shi kuma ma'idar albarkar a hannunsa take. Ya sa hannunsa, ruwa ya zo yana ta zuba. Ya sa hannunsa, abincin ya yi albarka yana ta ƙaruwa. Akuya ɗaya da kwanan alkama ɗaya, aka je aka niƙo kwanan alkamar guda ɗaya, aka daddatsa akuyar nan, aka yanka ta, aka daddatsa ta, aka sa ta a tukunya. Sannan aka zo aka malkaɗo wannan alkama ake yin waina da ita. To wannan ƙullin na kwano ɗaya da wannan 'yar akuyar sai da mutum 1,500 suka ci suka bashi. 1,500 suka ci suka bashi. Kaga ba sai an saukar mar ba, a jikinsa albarkar take, Allah ya sa masa albarka a jikinsa. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-wudu, babu iltimas al-wudu idha hanat as-salah, inji Imam al-Bukhari. Hadith Abi Humayd as-Sa'idi قال غزونا مع النبي صلى الله عليه وسلم غزوة تبوك. Mun yaƙin Tabuka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 9 bayan hijira aka yaƙin Tabuka. Falamma jaa wadiyal qura, mun fito daga Madina za mu tafi Tabuka. Tabuka ɗin tana yamma da Madina kafin ka je Jordan a yanzu kenan. To a nan Tabuka take. To mun je mun kusa da Tabuka, mun zo wani guri ana ce masa Wadil Qura. Idh imra'atun fi hadiqatin laha, sai muka tarar da wata mace a lambunta. A lambunta tana gyara 'ya'yan itatuwanta. Faƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, ukhrusuhu, ya ce wannan dabinan na gonar ta ku yi masa kima. Dama hi dabino hi kima ake masa, ƙirdado ne, saboda shi za a iya cin siki kuma a iya sayarwa da siki. To kagan aka ce kuma zakka ba a karɓar siki, he dai tambu dabino busasshe wanda ya haɗa jikinsa, to shi ake karɓa a zakka. To kuma mutane suna iya sai da ɗanyen dabino, ma'ana siki gauɗe kenan, suna iya sai da ɗanyen dabino. To kaga aka ce dole sai busasshen nan ya bushe, kaga an takura mutum. Sai aka ce to idan dabinon ka ya nuna, sai a je a yi masa kima, a yi masa, a auna shi a gani awon daka. In suka kalli dabinon Balaraba yanzu ya kalli dabinin ya dube shi, sai ya ce ma buhu kaza zai, kuma buhu kaza zai, saboda tsabar yau da kullum. To sai annabi ya ce ku yi mata, ku yi da dabinan ta kima. Wa kharasa Rasulullah sallallahu alaihi asharata awsuq. Sai annabi sallallahu alaihi ya ce wannan dabinan naki buhu 10 zai yi, daga nan zuwa can buhu 10 za a yi ba a ciki, buhu 10. Faƙala laha ahsi ma ya kharuju minha. Yace duk abin da kika iba ki dinga aunawa, kina cewa me kika iba. Yanzu zaki iba ki je ki sayar ma, amma in zaki iba ki dinga aunawa ki ga buhu nawa kika iba. In kin ɗauki kwano 5 ki ƙirga, ki haɗa ya a lissafi. Duk abin da kika iba dai ki haɗa ya a lissafi, domin mu ga ausuki 10 zai yi ko ba zai yi ausuki 10 ba, tunda an yi ƙirdado. Falamma ataina Tabuka, lokacin da muka je Tabuka, ƙala amma innaha satahubbu lailata rihun shadid. Yace a daren nan za a iska mai tsanani za ta zo, za a yi iska. Kaji kan ta zo annabi ya gaya musu, ya ce a daren nan za a yi wata iska gagarima. Da haka fala ya ƙumanna ahadun, kada mutumin da ya tahi tsaye, kowa ya zauna a zaune. Kar mutumin da ya sake ya tahi tsaye, zama za a yi, domin iskar nan ka tahi za ta tafi da kai. Wa man kana hu ba'irun falyaqilhu, wanda yake da raƙumi kuma isa mata baibai, ya ɗaure raƙuminsa. Da haka na tsaye ya zauna, mai raƙumi ya ɗaure, iska za ta taso. Faƙalnaha, duk sai muka sanya wa raƙuminmu da baibayi. Ana zaune, ana zaune, can cikin dare kuwa wa habbat rihun shadida, sai ku iskar nan mai tsanani sai ku ta taso. Annabi ya ce za ta taso kuma ta taso. To umarnin da ya yi musu in suka ba za su zauna lafiya shine kowa ya zauna, kowa ya ɗaure raƙuminsa. Wani mutum saboda tsabar kaji annabi ne bai ce kar a tahi, amma hihe ku ya tahi. Faƙama rajulun, sai wani mutum ya miƙe, kaji saboda tsotsayi. Kaga annabi sallallahu ya ce kar a yi, kuma ka tahi ka ce kai ba za ka bi wannan dokar ba. Aiko da iska ta zare shi, he ko ta zare shi, ta maka he ta wurgar da shi. Fa alqatuhu bi jabal tayyi'in, he ta jefar da shi a wani dutse, jabal tayyi'in, sunan dutsen ne, ta maka he a jikin dutsen, shikenan ya jiyo. Ka san haka wasu mutane suke, su ba sa son, musamman ma a nan Najeriya, ba a son umarni. In aka baka umarni aka ce karka, sai ga wani he yayi, kuma da hankalinsa da komai. Wa ahada maliku Aila linnabi sallallahu alaihi wasallam balagatan bayda. Sarkin Aila sai ba wa annabi sallallahu alaihi raƙuma fara. Wani gari ne a bakin teku, su ne sojojin teku. An ce a nan haka babu wata tahar jirgi da take tahi a nan haka in ba nan haka ba, daga nan Eritrea su ne suke Suke su ne dai da kogin. To wannan farar alfadara ɗin ita ce wadda sarkin Aila ya baya, amma an ce akwai wata alfadara ma da Muƙauƙis ya bashi a shekara ta 10 kenan. Wannan alfadara an ba da ita a shekara ta 8 bayan hijira, ko shekara ta 9 kai bayan hijira. Shi kuma Muƙauƙis ya ba da ita ne a shekara ta 10 bayan hijira. Ya ba wa Annabi sallallahu alaihi alfadara da kuma wannan Mariya Alqibtiyya da Mid'am, ya haɗo shi da bawa, fiɗiyayyen bawa. Wa kasa'un burdan, da kuma tufa, mayafi ne mai kyau aka yi mar'ado, shi ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kataba lahu bi bahrihim, sannan ya rubuta masa duk inda ya je, duk inda rundunar musulmi ta je, to ko da an samu mutanensa akan kogi, ko da an samu mutanensa akan wani abu, to za a wuce, ba wanda zai bujiro musu da wani abu. Falamma wasu kuma suna cewa Annabi sallama ne ya rubuta masa, ba shi ne ya rubuta mar ba, shi ne ya rubuta masa cewa ya tabbatar da, ma'ana ya rubuta masa cewa ba za a bujiro masa komai a garinsa ba, ya bar shi a garin, ya bar shi ba tare da an taɓa shi ko an ture shi ko an sauke shi ba. An ce ya tabbatar da shi ne bisa yarjejeniyar da suka yi na jizya, sai Annabi ya rubuta masa, aka yi yarjejeniya, aka yi rubutu tsakanin shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai ita ce magana mafi inganci. Na haka wa kataba lahu ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa kenan. Falamma ata Wadil Qura, lokacin da suka dawo Wadil Qura, suka dawo gurin matan nan da aka yi mata, aka yi qala lil mar'a, sai ya ce da matar, kam ja'a hadiqatuki, dabino nawa kika iba daga wannan gonar taki? Qalat asharata awsuqin, tace buhu 10 na iba. Yadda Annabi ya faɗa haka ne ya tabbata. Ce dubinan ki zai buhu 10, kuma buhu 10 yayi cif cif. Kharsa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa dabinan nata. Qala lil mar'a, ay fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ko inni muta'ajjilun ila al Madina, ni fa zan gaggauta zuwa Madina, ina gaggawar zuwa garin Madina. Faman arada minkum an yata'ajjal ma'i falyata'ajjal, wanda yake so i hanzari to ya iyo hanzari mu tafi. Qala Ibn Bakarin kalimatan ma'anaha ashrafa ala al-Madina, ya ce sai Ibn Bakarin ya faɗo wata kalma, ma'anar kalmar dai lokacin da Annabi ya hango Madina, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ashrafa ala al-Madina, ya hango garin Madina. Qala hadhihi Taba, ya ce wannan fa ita ce Madina, gari ne mai tsarki, Mai daɗin zama. Falamma ra'a Uhudan, lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya hango Uhudu, qala hadha jabalun jubailu yuhibbuna wa nuhibbuhu. Sai ce wannan dutsen yana son mu, mu ma muna son sa. Ko mutanen garin bayan da suke, mutanen da suke bayan garin dutsen nan suna son mu, muna son su, mujazan kenan. Ko a wannan dutse yana son mu, muna son sa, ko mutanen garin da suke bayan dutsen nan suna son mu, muna son su, mutanen Madina kenan. Ala ukbirukum bi khairi duril ansar, na ba ku labari gidajen da suka fi alkhairi, suka fi daraja a garin Madina. Qalu bala, suka ce ga ya mana ya Rasulullah. Qala duri Bani Najjar, ce su ne Bani Najjar, tunda a nan ne jininsu, jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, saboda babar kakansa 'yar Madina ce, kuma 'yar Bani Najjar ce. Da haka tunda Annabi sallallahu alaihi ya fito a Bani Najjar, to ko ai dangi ne wanda ya fi kowane irin dangi ko? Summa duru bani Abdul Ashhal, sai gidajen anguwar Bani Abdul Ashhal, shine anguwar su Sa'ad bin Mu'azin kenan. Summa duru Bani Sa'ida, sannan sai gidajen ko anguwar Bani Sa'ida, anguwar su Sa'ad bin Ubada kenan. Aw duru Bani Al-Haris ibn Al-Khazraj, ko anguwar ‘ya'yan Haris ibn Al-Khazraj. Wa fi kulli duril ansar yani khaira, yace a kowane gida ma, kowace unguwa a garin Madina akwai alkhairi a cikinta. Sai ko Abu Usaid Sa'idi ya garzayo ya je ya sami Sa'ad bin Ubada. Falahikna Sa'ad bin Ubada, sai muka haɗu da Sa'ad bin Ubada bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalmar. Faqala Aba Usaidin, sai Aba Usaidin ya ce, alam tara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khayyara al-ansar, wai ka samu labarin kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi darajojin kowanne gida a Madina, amma ya fara bai fara ta kama ba, ya fara ya kai mu ƙarshe. Ya fifita, ya faɗi darajojinsu, amma mu ya kai mu ƙarshe. Wasu ya kamata a ce a farko aka sa su ko? Fa'ajalna faƙala faja'alna kai akiran ko? Fa'adaraka Sa'adu Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai Sa'adun ya taho wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same ya ce masa, ya Rasulullah, khuyyira durul ansar faju'ilna akiran. Yace an samu a ƙarshe, mu ne na ƙarshe, ya kamata ce mu ne na farko. Faƙala, sai ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, awalaysa bihasbikum an takunu min al-khiyar? Yace ai ya isar muku a ce ma an ambace ku a ciki din, ai kun ji daɗi, ya kamata ku ji daɗi ko? Ai da aka ce ma an sa ku a ciki, ai kai ku gode wa Allah ko? Ba sai an ce dole sai daga farko za a sa ku. To sai mu tsaya nan ko? Sai mu tashi Babu irin tawakkali da kariyar da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.